Masha Allah, yau ma na ƙara dawo muku. A yau ne aka ƙaddamar da littafin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mai suna Where I Stand, wadda Dr. Jalo Jalingo ya fassara shi zuwa Larabci. Aka sa masa suna Mauƙifi da Larabci kenan. Manyan 'yan siyasa, manyan malamai, manyan ɗalibai, manyan mutane, ko an zazzo gaskiya mutane daban-daban. Na ga mutane da yawa wanda ma ban taɓa ganin su ba, duk na gan su a taron, wanda kawai a TV muke ganin su ko kuma a social media, amma duk mun gan su a wajen taron. Bayan na shigo na samu wasu alarammomi suna karatun Kur'ani, sannan na samu Alaramma Nasiru Gandu, shi ma yana karanta Kur'ani, shine na ƙarshe wanda ya karanta. Bari na sa muku ku ɗan ji kaɗan daga ciki sannan mu ci gaba.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Bayan nan Sheikh Abdulbasir ya kira Sheikh Muhammad Kabir Gombe saboda ya zo ya fara gabatar da waɗanda za su yi magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Aka kira Sheikh Balalau, shi ya fara yin magana. Bari na ɗan sa muku ku ji abin da yake cewa.
Kuma Sheikh Dr. Ibrahim Jalo bai tsaya a kan wannan littafin ba, sai da ya ɗauki littafin Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, ya waƙe a harshen Larabci ta yadda ɗaliban ilimi za su samu sauƙin karantawa kuma a gane. Muna addu'a Dr. Ibrahim Jalo, Allah ya saka da alkhairi wurin wannan hidima na ilimi da ba wa wannan makaranta ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi irin abin da ya kamata a baya na goyon baya. Muna alfahari da dokta, muna alfahari da sauran dakatirai.
Sannan Sheikh Kabiru Gombe ya kira Dr. Sulaiman, inda ya ce shi an hana shi ma yin bacci. Allah sarki. Ku saurara ku ji.
Duk wanda ya kalli ido na yanzu ya san ido na zai gansu jajaye, saboda mutum ya hana ni sakat saboda karatun littafin da ya bani. Da ya tashi, na ɗauka littafi ɗaya zai kawo, ko da shi wannan littafin kawai ya kawo ya ce duba, to ya isa ya zama na sha wahala kai. Sai ya turo min littafai guda shida, ga su nan kowanne daban. Da na ƙirga waɗanda ya mai da su waƙoƙi, sai na samu ya yi baiti 6,470 da wani abu. To wayannan baitoci, saboda Allah, ko browser zan yi kawai har na bin su, ai ba zan iya ba. Balantana kuma ka ce za ka bi su ka ga hukunce hukuncen su. Kai da Jalo, ka ba mutane wahala.
Bayan shi sai aka kira Dr. Jalo Jalingo, wanda ya yi magana kamar haka.
Amma ni ina jin daɗi kuma ba na koyewa. Ina ga dukkan abokaina, ni ina ƙaunar Sheikh Abubakar Mahmud. Kuma tun da can can, tun ina ɗan saurayi. Wannan shi yasa duk da ina Jalingo, muna nesa, na ɗan saurayi, amma wani lokaci na kan zo Kaduna ɗan kwana ɗaya haka domin saurari karatukan malam.
Bayan shi aka kira Sanata Abdulaziz Yari, wanda shi ma yana daga cikin ɗaliban Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma masha Allah ya yi maganganu masu kyau. Gashi nan kamar yadda kuke gani, lokacin da Malam Kabiru Gombe ya kira shi suka ɗan tattauna kaɗan. Bayan sun tattauna ya je wajen Malam Balalau, sannan ya ƙara dawowa. So wanda yake so ya saurara ya je kan videos ɗin complete ya kalla tun daga farko, zai fa'idantu sosai gaskiya. Sannan sai Sheikh ya kira Sheikh Ibn Sheikh, wato Dr. Ahmad Gumi, kuma yanzu shine za ku ji kamar haka.
Shi yasa zan gode wa Sheikh Yusuf Sambo da yi tsaya cewa shi har yanzu wannan ƙungiya ba ta rabe ba, kuma insha Allah ba ta rabe ba, kuma ciyaman kai ne shugabanta.
Bayan malam ya yi bayanai masu yawa a kan tsaro, a kan haɗewa, a kan menene, sannan aka kira Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi kamar
Sheikh Abdullahi Balalau ya tabbatar masu, ya ce wallahi na tabbatar inda ana ɗaura aure ba da waliyi ba ko ba da izinin waliyi ba, na tabbatar in na ɗauki yarinyar nan na bayar, Sheikh Yusuf Sambo ba zai musa mun ba. Ya ce to amma tun da shi ke da haƙƙi, wajibi ne mu je mu zauna mu gaya mai. Bayan da muka keɓantu a wannan ɗaki, bayan ya gaya min wannan, sai ce to kuma malam, ina roƙo ranar ɗaura auren, don Allah, don girman Allah, ka gayyaci Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zo ya ba da auren.
Ni kuma in an san ma yaron wajen dokta ya ce don mu koya ma duniyar Najeriya darasi, mu nuna cewa za mu samu taƙarub a hankali a hankali tsakaninmu har ƙungiyar nan ta haɗe guri guda.
Daga ƙarshe dai ni ma na ce bari na ɗan nemo kaina a kyamara na ɗan hasko glass ɗina. So sannan aka kira Governor Uba Sani, wanda shine presentation na ƙarshe. Daga nan aka fara tashi da sauransu dai, aka fara watsewa. So wannan shine ƙarshen bidiyo ɗin nan. Kada ku manta ku sharing ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiya mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa. Na Facebook kuma sunana Abdul Yusuf Muhammad. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.